Yau zan bayyana muku maza ne yadda ake samu a ci gindin mace, ma'ana ko da baka ci ta ba, yanda za ka yi wasa da wannan clip ɗin na cikin gindinta, wato wannan 'yar tsokar da take tsakiya. Saboda ita wannan tsoka ta kasance wani jigo na jin daɗi da yake kai saƙonni ga duk sassan jikin mace. Idan har ka iya sarrafa mata wannan 'yar tsoka, wato wannan ɗan tsakiya da ke cikin gindinta, ka iya wasa da shi, ka iya sarrafa shi, ka iya lugubuta mata shi, ka iya mammotsa mata shi, tabbas za ta samu gamsuwa matuƙa 100%. Misali, idan ka zo kafin ka fara cinta, ka kama wannan kai wasa da shi, ka jijjiga shi, ka motsa shi, ka lugubuta shi, ka sa bakinka ka tsotsa, ka tsotsa, nan da nan za ka ga mace ta mimmiƙe tana buƙatar ka ci ta. Amma idan har ya zamana ba ka mata wannan, ta samu wanda yake mata, tabbas za ta juya maka baya. Domin mu mata a koda yaushe mu ma muna da buƙatar mu samu satisfaction, ma'ana mu samu gamsuwa matuƙa, yanda mu ma muke buri, muke gwagwarmaya mu ga mun sha wannan, mun sha wannan, domin mu ga mun gamsar da mazanmu ta fannin saduwa. To tabbas su ma maza yana muna da buƙatar su dinga kasancewa haka. Ma'ana idan sun zo saduwa da mu, su wasa da mu, su mammotsa mana sha'awa matuƙa. Domin tabbas wannan ƙwaya idan har ka iya motsa ma matarka shi, wallahi ka riga ka mallake ta. Idan ka iya jijjiga shi, ka iya motsa shi, ka luguguta shi, ka mammatsa shi, za ta so, za ta yi buƙatar ka ci ta. Saboda kana fara taɓa mata wannan, za ka ga gindinta ya kawo ruwa. To idan har gindi ya riga ya fara naso, ya fara ruwa, to me ya rage? Kaga ka riga ka taɓo wani jigo na jin daɗi kenan a cikin saduwar ku. Saboda haka idan ka zo za ka yi amfani da matarka, ta buɗe maka yanda ya kamata. Ke kuma idan ya zo, kar ki sake ki mai rowa, kar ki wani matsa ƙafa, a'a, ki buɗe ƙafarki, ki saki jikinki, ki sa a ranki wannan ibada za ki. Saboda ai na san ta hanyar aure za ku sadu. Kuma kina yi Allah yana rubuta miki lada. Ga ɗimbin gamsarwa da ke cikin wannan abu. Ki buɗe mai jiki, ki bararraje, ki saki jikinki, ki ba shi ƙafa, ki buɗe shi kuma ya miki wasa da shi sosai domin ki samu gamsarwa. Idan kai la'akari da matan yanzu, ka san mata sun kasu sama da kashi 100. Wata za ka ga mai ruwa, wata mai maiƙo, wata kafin ma gindinta ya jike ka samu damar da za ka shige ta, sai ka sha wahala, sai ka ɗau mintuna kana wasa da ita. Amma ga babban abin da za ka fara yi, da ka fara taɓa wannan guri, gindin nan zai jiƙe. Kana motsa shi, ka sa hannunka ka luguguta mata shi ɗaya bayan ɗaya, za ka ga gindinta ya jiƙe. Babu abin da wannan gindi yake da buƙata irin ka ci ta. Da ya jiƙe kuma me ya rage? Za ka ga ita ma da kanta tana buƙata, tana baka kanta, tana tura maka shi, tana ka ci ta, ka ci ta. Domin ka riga ka taɓa mata ƙarshen jin daɗi, wannan shine ƙololuwar jin daɗi a jikin mace. Musamman ma idan ka kama ka tsotsa, ka tsotsa, ka tsotsa, ka tsotsa, wannan ka riga ka gama mallake matarka. Don Allah maza ku daure ku dinga ma mata wasa yanda ya kamata, domin kuma ku mallaki matanku. Idan har ka iya biya mata buƙata, ba za ta taɓa saduwa da wani namiji ta ji daɗin shi kamar yadda take jin daɗin ka ba. Misali, idan ka zo ka yi mata wasa da shi, ka tsotse shi, ka luguguta shi, hankalinta ya tashi, kuna fara saduwa, to za ta gamsu 100%. Ma'ana za ta samu biyan buƙata fiye da yadda kake mata a baya kafin ka fara mata wasa da wannan abu. Don Allah maza ku daure domin ku kare mutuncin matanku, ku kange su daga faɗawa halaka, ma'ana ku kange su daga fita neman wasu maza a waje. Me ke sa mata su faɗa lesbian, su faɗa bin wasu maza a waje? Rashin gamsuwa ne daga gurin mazajensu. Amma yanzu idan ka daure, ko da a ce ba ka da juriyar saduwa, ya zamana kana da juriyar gwagwarmayar wasa da mace. Shi wasa babu abin da yake kawowa irin ya kawo sha'awa kusa. Idan kuma sha'awa ta riga ta matso kusa, kenan ka ga saduwa cikin minti kaɗan dukan ku kun samu biyan buƙata. Ka iya mata wasa da wannan ɗan tsoka na cikin gindinta, ka luguguta, ka jijjiga, ka tsotsa, ka murza ta yadda ya kamata. To daga nan za ka mallaki matarka. Don Allah maza ku jajirce, kuma ku ga kun mallaki zukatan matanku. Ki ji wata tana "Ai mijina jarumi", ka ga har sunaye ma iri-iri ana kiran namiji. Ka ji wata tana "Jarumi na, gwarzo na, annuri na", ga dai sunaye nan. To duk ta ina wannan sunayen yake fara samo tushe? Ta gurin gamsuwa ne a gado. Za ka ji wata tana ce ma sallau. To wannan sallau ɗin fa da take iƙirarin sallau sallau, za ka ga ko cikin wasa ne kenan ba ta samun gamsuwa a jikinka. Amma gari ya waye ka luguguta matarka, ka motsa ta, ta motsu, za ka ji da safe tana "Jarumi na" ko kuma "Gwarzo na" ko kuma "Sadauki na". Don Allah maza ku daure ku jajirce domin ku ga kun biya ma matanku buƙata.